Ai yayi raddul mazalim. Mun san Umar bin Abdul Aziz, wanda ake cewa khamisul khulafa'ir rashidin. Da yawa ake sa shi yana cikin biyar daga cikin al-khulafa'ur rashidin, kuma ya zo a cikin mulkin Umawiyya da an daɗe ya zo, kuma malami ne mai tsoron Allah, kuma mulkinsa yana da adalci. To kaga iyayensa da kakanninsa da bamfanansa da ƙannansa da yayyansa, tunda matarsa ma 'yar gidan sarki ce, 'yar gidan Amirul Mu'minin, da komai, duk suna da dukiyoyi. Ya ce farkon abin da zai yi a maida talakawa kayansu. Shine wannan huɗuwa ta farko ta mai mulki. Kaga Umar bin Abdulaziz da ya zo, katsawa ta farko, matakin da ya ɗauka na farko, duk mu zo mu maida kaya wajen mutane. Sarakai sun ƙwace wa mutane gonakai, dawakai, gidaje, kuɗaɗe, kaza da kaza, duk mayar da ita. Matarsa ma ya ce sai ta mayar da duk abin da ta gada daga wajen mahaifanta, tunda asalin mahaifan ba 'yan kasuwa ba ne ba, ba business suka yi ba, a mulki suka samu kuma ta gada. Naka ta mayar da wannan kayar. Wadda ta ce ba za ta mayar ba, ya ce to da farko, sannan ya ba ta sharaɗin to ta zaɓi ɗaya, ko ta mayar da komai da komai, ta dawo daga ita sai shi su shiga palace ɗin mulki, ko kuma ta je ta riƙe su rabu. Ta zaɓi haka, ta bayar da kayayyaki. To wannan ya yi faɗa da amam ɗinsa, ‘yan uwan mahaifinsa, yayye da ƙanne da sauransu, saboda ya ƙwace duk gonakai, ya ƙwace gidaje, ya ƙwace abubuwa da dama. To kuma wannan ya sa daular ta samu kuɗi. Wasu abubuwa in an rasa mai su, kawai sai a maida su kuɗin gwamnati. Shi yasa ta kai an fito da kuɗin gwamnati, kuɗin da aka tara za a yi zakka, an rasa ma wanda za a ba. Kowa ya ce ya wadatu. Ya ce to tunda an wadatu ma, duk samarin da suka isa aure ba su yi ba, a aurar da su. Nan ma dai aka aurar da kowa. Ya zo ya ce a'a, waɗanda suke kafirai na amana, alu zimma, wanda ake zaune da su a amana, su ma a ba su. Aka ba su. Sanda aka zo ana yawo ma da zakka, an rasa inda za a kai ta. Saboda adalci, an mayar da kuɗin al'umma. Ko mu yanzu nan aka samu wani shugaban ƙasa da zai kwato duk kuɗin Najeriya a dawo da su, shikenan fa, tiriliyoyi suna nan a ƙasa, duk a kwato su. Nawa ka zama gwamna, ka zama, to nawa ne albashinka da allowances ɗinka na shekara 8? Yanzu ka gama, nawa ka ci? To ya kuɗin kuma, wannan kuɗaɗen biliyoyin nawaye? Asara bila sabab. Shikenan, a dawo abu duk process ɗinsu, abu duk wakala ɗinsu da wanda ake frontier ɗinsu. Wancan mai kuɗi a je a bincike shi, ina kuɗinsa, na suwaye? Kawai wani gashi nan ɗan kasuwa ne, kawai muka wayi gari ya zama biloniya. To ta yaya ya zama biloniya? Shine dokar da take za a sara bila sabab. Ka yi kuɗi, to a dubo hannun jarin suwaye, a bibi. In kai minista ko kai gwamna ko kai wani babban shugaba, abu duk ƴan uwanka account ɗinsu, a ga wane ne yake aiki ya samu. Dan wani baya ajiye kuɗin, yana can wani ƙanansa ko wani ƙanan babansa akwai biliyan 20, sai a dawo da shi. To kai wannan kuɗin waye, aikin ne kai ka samu? Kuɗin wansa ne da ya minista ko ya gwamna, aka ɓoye su a wajen. To duk waɗannan abubuwan gabaki ɗayan aka tara su, shikenan fa, duk mun farfaɗo da arzikinmu. A zo duk a biya bashi, a zo a gyara wuta, a gyara ruwa, a gyara hanyoyi, a gyara makarantu, a yi menene. Kuɗi ne a kwance lafiyayyu. Allah ya kawo wanda zai mana haka. Kawai mu ta addu'a, ko ba mu san shi ba, ko ba mu da ƙarfi, Allah yana da ƙarfin iko. Yanzu haka sai Allah ya kawo wanda zai. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ya ga dama sai Allah ya kawo wanda zai. Kai wanda zai ja layi ma fa mu a daina yi, mu Najeriya za mu farfaɗo. Wanda ma zai ce ba zai amsa ba, amma zai ja layi a mulkinsa, ba za a taɓa yi ba. Ba wanda zai yi a mulkinsa, ya jajirce. To ka ba mu shekara 4, shekara 8, ka ga yadda za a fixing ɗin Najeriya. Amma har yanzu ba mu samu wanda zai zo ya karɓo mana ba, ko ba mu samu wanda zai ja layi ba. In kwama talan wannan shugaban ta wuce, in na wanda ya zo sai ka ga yafi na baya. Allah nan na rinka cewa Allah sa Kan wanda ya fi Buhari yanzu kwamacala. Kun tuna ko? Na fi faɗa a nan, na sha faɗa a nan, ce Allah, Allah muna roƙonka, Allah ya sa wanda duk wannan kwamacalar ta Buhari, Allah ya sa kan wanda ya fi shi ya zo. To kaga addu'an ƙara jarraba mu. Wasu haushi suke ji wai na cewa Buhari ya yi kwamacala, ya yi kwamacala mana a mulki. Duk wannan tiriliyoyin da miliyoyin da wasu suka ɗauka ba a ƙarƙashin shi bane ba, ko bai ɗauka ba, a wajen Allah sai ya yi bayani. Shi ne matsalar shugaban, in zama shugaba ko ban ɗauka ba sai na yi bayani. So da ni ne shugaba, sai an tambaye ni. Ban ɗauka ba, baka ɗauka ba, to wane ya ɗauka, me yasa baka ce dan me ya ɗauka? Dole sai na kawo dalili mai ƙarfi zan fita. Na ban sani ba ya ɗauka, to ya aka yi baka sani ba ya ɗauka? Shin ka yi sakaci da mas'uliyar har yayi baka sani ba? Shi ma nan wani bayani ne fa za ka yi. Akwai bayanin ni na ɗauka in ina shugaba zan yi bayani, akwai bayanin na ƙarƙashi na ya ɗauka. To ni da nike shugaba, kawai mujarrad na ƙarƙashi na ya ɗauka zan fita? A'a, me na bi na hana ya ɗauka? Shin an kawo min labari yana ɗauka? Shin na yi bincike a da na bi mulkin na babbasu, na bi su ofis ofis? Me yasa Sayyidina Umar in ya naɗa gwamna yake tafiya shi kaɗai? Da in aka je garin, kamar a Daura gwamnan yake, sai ajiye mutane a nan gundunu, sai ce ku tsaya, sai canza kaya, sai sa kaya tsofaffi, sai ya menene, sai shigo gari ya ɓadda kama, ya rufe fuskar, sai ya ɓadda kama, sai ya je kasuwa ya rinka tambayar mutane, ya kuɗin kaza, ya kuɗin kaza, ya tambayi wali, ya gwamnan ku me ya haɗa labari gabaki ɗaya a gari, ya samu yana da full labari. Kaga ya ajiye. Sai kuma ya ce a tafi inda ake ba haya, ya ga ba hayan mutane, shin wai ba hayar da suke suna cin abinci mai kyau? Da ka je ka ga ba hayan mutane irin na raƙumi, ka san kawai dawa suke ci. Amma ka ga shi limi-limi, to ka san sun ci daɗi. In ya binciki wannan, sannan kuma sai ya zo ya dirawa gwamna. In ya dirawa gwamna, yana tsama gwamna bai san Amirul Mu'minin zai zo, sai ta sako ya kuma tafi gidanka. Haka sai na Umar yake. In ya tafi gidansa sai ya ce nuna min inda kake kwana. Sai ga gadajen da menene, mu je store ɗinka, mu je kitchen ɗinka, to mu je ɗakin matarka, ta fito da kayayyakinta. Duk Sayyidina Umar yana haka domin ya san shi ne mas'ul, shi za a tambaya a lahira, dan shi ya naɗa shi. Shi za a tambaya a lahira, shi ya naɗa shi. Shi yasa ai da ɗaya da wani wajen in ya je wajen gwamnan fashewa yake da kuka. Sayyidina Umar ya je ɗaya daga cikin gwamnonin ya yawo ba inda ya samu inda aka zarge shi, ce wannan miskini kayansa ma kala biyu ne. Ta abu ne ya je ya nuna mishi inda yake kwana, ya ga a ci balbalce da tabar makaba da ɗan fulu. Ya je ya nuna sto ɗinsa, ya ga kawai gurasa ce guda biyu da sauran abincin jiya. Sai na Umar ya faɗi a ƙasa ya fashe da kuka, ya ce ashe akwai wanda suka fi ni imani. Wannan shine mas'uliya malam. In ko ba za ka iya muhasabatul ummal, duk ku je ku karanta muhasaba, in ba za ka iya checking ɗin wanda ka naɗa ba, to kakkai shugabanci, ka bar su su ta yi. Ina da rauni, ba zan iya checking ɗin wanda na sa shugaba, to ka in shiga. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh bin Jabal, innaka imru'un da'ifun la tas'al al imara. Kai mai rauni ne. Ya fi kowa gaskiya fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ba wanda ya fi shi gaskiyar magana da cika gaskiya da faɗar gaskiya, amma ya ce kai mai rauni ne, kakka sake ka zama shugaba. Saboda ba za ka iya cikin ɗin wanda kai shugabantar ba, ba za ka iya ba. Haka ka zama shugaba. Ashe sai an samu shugaba mai gaskiya kuma jajirtaccen da zai sa waɗanda suke ƙarƙashinsa su yi gaskiya. Duk wanda bai yi ba ya fitar da shi. Ifta da musulmin ES ne kai a wani parastatal, minista ne kai, DG ne kai, menene, kamar kifta da bismillah zai fitar da kai. Saboda ai shi kake wakilta, kana aiki domin sa. Wannan shine haɗarin shugabanci. Allah ya fi mana. To shi Umar bin Abdulaziz da ya zo sai mai da duk wannan mazalim ɗin na shugabanni da suka gama, aka gama komai. To a wannan process ɗin wajen ijra'at, wajen mayarwa, yarutul mazal ila bi ghairil bayyinatil qati'a, ba sai an kawo dalili yankakke ba na shaidu biyu da me nuna. Kana yaktafi bil yasir, da ka zo da shaida karama cewa naka ne, sai ce ɗauki gonarka, ɗauki dokinka, ɗauki kuyangarka. Iza urifa wajha mazlamatir rajulu raddaha alaihi, da ya ga fuskar wannan abin da aka zalunce ka ne, kawai sai ce ɗauki. Walam yukallifu tahqiqal bayyina, baya ɗora mishi sai an bi diddigi diddigi, kwaf da kwarkwata, har an gane da hujjoji nashi ne. Lima ya arifu min gashimul wula qablahu ala nas, domin ya san zaluncin shugabanni da suka yi kafin shi. Ya san kawai sun ƙwace wa mutane gidaje, sun ƙwace wa mutane gonakai, sun yi abin da suka ga dama. Shi yasa da ya zo yake ta mayar da mutane. Kuma wannan shine dalilin da suka kashe shi, aka sa mar guba. Kuma ƴan uwan nashi da suka yi haka suka sa mar guba, ya yi shahada, ya koma ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Allah ya kare mu da karewarsa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya taimake mu da taimakonsa. Allah ya agaza mana da agazawarsa. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya iya mana da iyawarsa, ya taimake mu da taimakonsa. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ka kare mu, ka kare addinin mu, ka kare mutuncin mu. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai wanda yake cewa Allah mayar da malam gida lafiya, yana roƙon dakta, malam da sauran ƴan uwa su sanya mahaifiyarsa a cikin addu'a, tana fama da rashin lafiya. To Allah madaukakin sarki ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya, ya sa kafara ne, ya ba ku ladan jiya. Duk marasa lafiyar mu da suke asibiti da wanda suke gida, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya da imani da wadata. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.